Kalaman Adam A. Zango ga Nafisa. Mai sauraro, gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, dan Allah kada ka manta, idan wannan ce shigo ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. A jiya jaruma Nafisa Abdullahi tana murnar zagayowar ranar haihuwarta, wanda abokanan sana'arta suka cika shafukansu na sada zumunta da hotunanta da kalaman ƙarfafa gwiwa da yabo ga jarumar. Cikin masu taya ta zagayowar murnar haihuwarta ciki har da tsohon saurayinta, wato kuma Adam A. Zango, wanda suka sha soyayya a shekarun baya, wanda har ta kai sun kusa aure Allah bai yi ba, kamar yadda Adam A. Zango ya taɓa bayyanawa a wata hira da suka yi da jaridar gidan BBC Hausa. Kamar yadda dai ka sani mai sauraro, a baya ka san cewa Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi sun sha soyayyarsu, kamar yadda a fim ɗin Adam A. Zango sai ka ga an haɗa shi da jaruma Nafisa Abdullahi, kamar yadda a fim ma suke soyayyarsu, haka a gaske ma soyayyarsu suke yi. Kamar yadda jaruman nan guda biyu a baya har ɓatawa suka yi, kamar yadda ba a san menene ya ɓata su ba, suka daina ma fitowa a fim ɗaya, wanda an yi shekaru a yanzu haka ba sa fitowa a fim kala ɗaya, sai dai kowa ya fito a fim ɗinsa daban. Domin kuwa idan ka ga Nafisa Abdullahi a fim, ba za ka ga Adam A. Zango ba, kana ma idan ka ga Adam A. Zango a fim, ba za ka ga Nafisa Abdullahi ba. Sai dai a saƙon da Adam A. Zango ya wallafa na taya ta murna zagayowar haihuwarta, dole ne su tuna mata da baya, domin kuwa su tuna mata da kalaman da da yake mata, inda ya wallafa hotonta a shafinsa na Instagram gami da rubuta cewa idan an samu saɓani, hakan ba yana nuna cewa ba za a ƙara kula juna ba. Ya za a yi ba zan taya wannan kyakkyawar yarinyar murnar zagayowar haihuwarta ba? Barka da zagayowar haihuwa, Official Nafisa Abdullahi, tsohuwar budurwata. Kamar yadda Nafisa Abdullahi ta mayarwa da Adam A. Zango cewa, na gode tsohon saurayina. Wannan abin ne ya ɗaure wa mutane kai sosai, ganin cewa Adam A. Zango ya taya Nafisa Abdullahi murnar zagayowar haihuwarta, kamar yadda a baya sun shafe shekaru ba sa kula juna, kamar yadda suka ɓaɓe a baya, sai yanzu kuma Adam A. Zango zai taya ta murnar zagayowar haihuwarta, har ma da yi mata wasu kalamai na soyayya.